أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Ana cewa mun karanta hadisin da yake cewa idza stahalla al-mawludu warita, wato shi jariri idan ya kuka to za a ba shi gado. To sai ciki har zance ya kai ga haihuwa da ake a asibiti, wadan suka ce idan ma yaro bai kuka ba wani lokaci likitoci suna masa menene, ko su dan dake shi ko su yi masa menene ya kuka. To shine sai likitan ya rubuto mana cewa wato abin da yake faruwa shine a wani lokaci haihuwa takan zo da gardama, akan samu jinkiri wajen haihuwar. A dalilin haka jariri yakan zo a cikin halin galabaita ƙwarai da gaske, a gajiye, wanda wani lokacin ma har baya iya yin motsi. To ba a iya gane cewa yana da rai ko baya da rai sai ta irin waɗannan hanyoyin. A kaga wani lokaci ne kenan, ba kowane lokaci ba. Wato da haka mai karɓar haihuwa kamar ungozoma kenan takan bugi bayan yaro ɗin a ko kuma daidai kafafunsa, ko ta ɗaga kafafunsa sama dan dai a samu yaro ya yi motsi ko kuma karan da za a samu tabbacin cewa yana da rai. Wato akan samu hakan ne yayin da ya kasance a nakuda ta yi tsawo, yaro ya zo a galabe shi. Amma in ba samu wannan matsala ba kenan ba a yin haka. In dai na fahimci rubutun daidai, kusan saƙon da likita yake isar mana kenan. Allah saka masa alheri. Ba za mu yi tambayoyi da yawa ba saboda wani abu da za ku ji nan gaba.
Ana tambaya ne dangane da wasiya ɗin nan haka. Kamar mutum da mai gidansa haka a shago, to suna zaune ba su yi wani ƙa'idan da abin da zai ba shi ba. To kafin da zai kuwa sai ya mutu. To gida kuma magadansa ba su ba shi komai daga cikin dukiyan ba, ya kenan?
Mutum ne yake tare da mai gidansa yana masa hidima a shago, bai ka'ida na meye zai rinka biyansa ba, kuma ya yi masa aiki na wani adadin lokaci, sai kuma ubangidan nasa ya mutu.
Eh, eh,
Da ya mutu sai yara suka ce ba za su biya shi ba ko me?
Ya ba su ba shi komai a cikin dukiyan ba ba.
To kaga nan kuskuren da aka samu shine da ya rinka masa aiki ba tare da sun yanke yadda zai biya shi ba. Ka ka'idar musulunci dole sai an yanke, an yarjejeniya, saboda gudun kar wani ya zalunci wani. To a yanzu sai aka yi rashin sa'a ba a yi wannan yarjejeniyar ba har ya mutu. Yanzu abin da ya kamata a samu a bayyane a fayyace shine adadin shekara nawa yana masa aiki ko wata nawa yana masa aiki, sannan menene aikin da ya yi, ƙarfe nawa ke zuwa ya tashi, ƙarfe nawa. To wannan sai a kwatanta, sai a bashi ajrul misli ko ujratul misli, kwatankwacin abin da aka saba a gari. In mutum zai aiki irin wannan to kaza ne, sai a kimanta kuma kancin wannan sai a fitar cikin gado kafin a raba gado a biya wannan haƙƙinsa. Wannan shine abin da yake wajibi ƴaƴan su yi idan suna so baban su ya samu tsira gobe kiyama. In ba haka ba, in ba su biya ba shi zai biya gobe kiyama.
Assalamu alaikum.
Na
Ina son ƙarin bayani ne akan wannan. Malam, ya kamata ya jawo hankalin ƴan uwa idan akwai irin wannan abu yana faruwa da yawa. Sai mutum ya zauna a wajen mutum ba ƙa'ida ɗin nan, sai ce kuma
wannan kan kuskure ne, bai kamata ubangida ya sami yara ya zauna da su ba bisa ka'ida ba, sai abin da ya ga dama ya san wa mutum. Wannan kuskure ne.
Wato abin da arna suka ɗauka kenan, to zai je su ɗauko mutum da ƙa'ida da komai. Wanda kuma musulmi ne.
Wannan ka'idar ita ce ke sa ba a yi zama na amana ai. Idan mutum ya san cewa idan ya zauna a wurinka yana maka aiki iri kaza, ko yaron ka yana maka kaza, ga abin da zaka bashi duk wata ya san yana da kaza, ko duk mako yana da kaza, ko duk yini yana da kaza, ya san yana da wani haƙƙi, wannan shi zai sa ya iya kiyaye amanar ka daidai. Amma idan babu wani abu sai abin da ka ga dama ka bayar, wata rana ka bayar, wata rana ka hana, wata rana ba a yi watanni baka ba mutum komai ba. To kaga shi ma dan adam ne, irin bukatun da kake da shi a matsayinka na dan adam na ka ci ka sha ka yi sutura, shi ma yana da wannan bukatu. Irin buƙatar da kake da shi na aure, shi ma yana da wannan buƙatar. To in ba an yi gaban ƙasar da mutumin kirki ba, ƙarshe sai a samu ya fara ha'intar ka wajen ya ga cewa to ai duk dukiyar ma shi yayi ƙoƙari da shi aka zo aka taro aka tara dukiyar, dan me shi ba za a ba shi ya more ta ba, sai dai kai ka keɓanta da ita kai kadai. Dan haka lalle wannan ya kamata a kiyaye. A to daga kai shikenan.
Malam, kan batun maganar rabon gado ɗin nan. Idan mutum ya haifi ‘ya'yansa kamar manya wanda suka taso sun musu aure, yana da gidaje, sai ya ɗauke su sai ya sanya su a gidan a wayannan gidaje. Sannan yaran da suka taso na ƙasa sun ya mutu, su kuma ba su girma ba. To idan aka zo rabon gado ɗin, alƙali sai ya zo sai ya ƙwace duk wannan gidajen da ya bayar ma na yayin
Tun baya muka ja kunne kan cewa kyautar da iyaye ke yi su bai ma 'ya'yansu su hana waɗansu. Wani lokaci ka ga yaro ya aure an ba shi gida, wancan ya aure an ba shi gida, kuma ga wani an haife shi jiya, kaga shi bai samu gidan ba kenan. To in ya zanto an ba shi, kaga wannan idan aka tashi rabon gado za su sha wahala ranar da duk ba ubansu kenan. Muka ce wannan ba daidai ba ne ba, wannan kyautar ba daidai ba ne mutum aslan. Sai dai ka baiwa dan ya zauna gidan naka ne, amma ɗanka ne kai kake da riƙe da shi gida kuma naka ne, dama naka ne, ya zauna har iyakacin lokacin da Allah ya zai samu nashi, ko kuma in rabo za ka yi za ka raba kowa ka bashi nashi shi da sauran yan uwansa. Wannan shine abin da yake daidai. Allahu a'lam. Da ƙarshe wato kafin mu tashi za mu nemi Malam Ahmad dan yanzu da Allah ɗaya mana yar kira a koyaya, tunda da duk mutane sun ji. Saboda haka har daga cikin gidaje ma an rubuto takarda cewa fa lalle malamin nan mai kira'an nan ana so a dan ji kira. Ai nan za ka a to ai ba za a hango ka ba wanda yake waje.
Insha Allah.
A sai da to idan ka zauna ka ga nasi shine amfani. Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
Ai malam, qalla man yastati'u an yaqra amama hadha shaykh. Wallahi kun sani a kwana yau sosai da sosai. Ko da yake da kansa ya sani a kwana. Jazakumullahu khair.
A ban sani ba inda a ce muna da tabbas din Malam Ahmad gobe na nan, kaga da gobe sai mu dan yi tafsiri. Idan ya so ya ja baki sai mu yi tafsiri. Idan Malam Ahmad yana nan kuma a shirye yake ba waɗansu abubuwa, na san dai abubuwan ba za mu riƙe maka lokacin ka ba, na san abin da yake tare da kai, kar ka damu. In dai Malam Ahmad nan yanzu ga shi ga kaga gobe da sai mu yi tafsiri idan ya so mu ko da suratul Qaf ko suratul Hujurat. Cikin surorin nan dai mu samu guda ɗaya. Suratul Qaf tana da abin nan, manzo Allah ya kasance su da dama yana karanta ta a hudubar Juma'a, yana karanta ta a sallah asuba, idan haka akwai wa'azi a cikin ta mai tarin yawan gaske. Suratul Hujurat kuma sura ce ta al-akhlaq gaba ɗaya da ɗabi'u da ake son musulmi ya rayu a kai. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Na zo da niyyar kwana ɗaya da riga ɗaya, yau kwana na huɗu. Idan ka tashi sake dawowa gobe insha Allah zan.
Kun ji yadda Malam Ahmad ce ya zo da niyyar kwana ɗaya, amma yau gashi ya kwana huɗu, kuma baya da ko rigar da zai canji dan da niyyar kwana ɗaya ya zo. Wa alaikum salam. Kaji in dai canji riga ne mai sauƙi ne. Saboda abin da ya sa ni da kai dukan muna yanayin ayyukanmu na zirga-zirga ne da yawa. Yanzu ƙarshe sai ka samu kafin mu sake haɗuwa irin haka kuma kila ko lokacin da zaka zo ni bana gari, ko lokacin da ni na zo kai baka gari. Malam Ahmad ya amince. Da haka gobe kowa zai zo da Qur'anin sa. Insha Allah suratul Qaf za mu yi tafsiri.